Da Allah muna son malam ya yi mana ƙarin bayani akan shafa da ake yi musamman a lokacin sanyi, idan mutum baya son ya sake wanke ƙafafun shi idan ya zo alwala.
Eh, wannan shafa akan abin da ya rufe ƙafa.
Na'am.
Abin da yake rufe ƙafa nau'i biyu ne, akwai huffi, akwai jawrab.
Na'am.
Huffi shine safa wadda take ta fata. Safa ce amma ta fata, don shi huffi ana sa shi a cikin takalmi na waje, ko sandal ko slippers ko sau ciki.
Na'am. Na'am.
Sai kuma safa, ita kuma safa duk mun santa.
Na'am.
To wannan yana daga cikin sauƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin shari'a kan cewar ba idan mutum zai yi alwala, musamman mutum ba sai ya rinka koyaushe ya fito sai ya cire wato takalminsa daga cikin huffi ko daga cikin safa domin ya wanke kafar ba.
Na'am. Na'am.
Zai iya shafa akan kafar.
Na'am.
In dai ya saka, in dai lokacin da ya sanya huffin ko safar ya sanya shi da alwala cikakkiya, wato sai da ya gama alwala sannan ya sanya safar.
Na'am. Safar, na'am.
To zai iya shafawa in yana zaman gida, wato iya wuni ɗaya da kwana ɗaya.
Na'am.
Kamar alal misali ya sa da safe da zai tafi wajen aiki, bayan ya yi alwala sai ya sa.
Na'am.
To lokacin da ya zo zai yi sallah azahar, alwalarsa ta karye. Da ya sake sallah azahar, da ya sallah azahar, da ya zo zai yi alwalar sallar la'asar sai ya shafa. To zai yi wannan shafar har azahar mai zuwa ta gobe.
Na'am.
Azahar ta kashe gari, to a lokacin in ya zo azahar ta kashe gari sai ya cire huffinsa ya wanke.
Sai ya cire. Na'am.
Domin rukhsar da aka bashi yawmun wa laila, ba daga asuba ba lokacin da ya sanya.
Na'am.
Ba daga lokacin da ya sanya huffin ba, daga lokacin da ya soma shafar.
Daga. Na'am.
Daga lokacin ne zai soma ƙidayar rukhsar. In ku a halin tafiya yake zai yi kwana 3 da dare 3, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am.
Da sharaɗi dai ya zamanto lokacin da ya sanya yana da alwala.
Yana da alwala. Na'am.
Kuma da sharaɗin kan cewa huffin wato ya lulluɓe mafi girman juz'i na ƙafar tasa.
Na'am.
Ba wanda yake ya daddatse zai zamanto ma in yana tafiya ƙafar tana fitowa ba.
Tana fito. Na'am. Na'am.
Wanda dai zai zamanto ya rufe ƙafar tasa a gaba ɗaya, sai ɗan ko ɗan tsagi wanda ba akan rasa ba saboda kamar hujewa da makamancin wannan, wannan babu komai.
Na'am.
Amma wanda zai zamanto kan cewar ya buɗe ƙafar yadda bibiyar tafiya ma ba za ta yiwu ba, to nan bai zamanto huffi na shari'a da za a yi shafa a kansa ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.